Kalmar azan. Ita kalmar aza me take nufi? Allah ya ce kulka ce da su huwa azan, shi jinin haila ko shi mafitar hailan lokacin da haila take fita, azan ƙazanta ne. Da jinin da mafitarsa duk ai abu ɗaya ne. To a lokacin da haila take fita daga mafitarta, da mafitar da ita hailar dukkaninsu azan ƙazanta ne. Kalmar azan a larabci shine almustaqzar, ƙazanta. Kamar ka ce yawu, yawu menene? Ƙazanta ne. An gane ko? To sannan ɗoriya akan haka, shi jinin haila najasa ne. Ta wannan fuskar ka iya cewa kamar ka ce fitsari ko kashi. Fitsari da kashi ƙazanta ne kuma ne najasa ne. Shine ma'anar qul huwa azan. Bari mu ji Imam al-Qurtubi ya fassara azan da shi. Yace ai huwa shay'un tata'azza bil mar'at, abu ne wanda ita kanta macen tana cutuwa da shi, wa ghayruha, waninta ma yana cutuwa da shi, ai bi ra'ihati damil haidi, abin nufi warin jinin haila. Domin shi jinin haila yana daga cikin ɗabi'unsa yana wari, yana ƙarni. Shi yasa lokacin da jinin haila yake fita daga jikin mace, idan bata kula da kanta ba, to sai mutane sun dawo suna kyamatar ta, don wari zaka ji tana yi, ƙarnin jinin. Shi yasa a irin wannan lokaci mata ana koyar da su kula da kansu, matuƙar kula, duba kansu lokaci-lokaci, abinda suke tara hailar da shi su rinka fitar da shi akai-akai, suna kula kan jinin ya taran musu, domin zai haifar musu da ɗoyi, ɗoyin da kila zai bayi haƙƙuda ya rinka bin su, ɗoyin da zai bayi wani ma ba zai so ya zauna tare da su ba. Wannan shine ma'anar azan. To shine Qurtubi ya ce wal adha, ita kalmar aza ɗin nan kinayatun anil qazari, alkunya ce ta ƙazanta, alal jumlati, a dunkule. Sai ce wa yutlaqu, kuma ita kalmar aza ana faɗarta alal qawlil makruhi, ga zance mara daɗi. Yazo wani ya dura ma ashar sai a ce yayi maka aza. Shine Allah madaukakin sarki ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseera. Zamu jarrabe ku a cikin dukiyarku da kawukanku har sai kun rinka jin miyagun maganganu daga mushrikai. Wata rana wani arne ya dunguma ma ashar, ko ya zagi addininka, ko ya zagi annabinka, ko ya zagi Allah. Shine Allah a wata ayar ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku da komai ba sai cutar maganar baka. A wata ayar ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Adha kaga duk magana ce mummuna wacce ba a san aji. An gane ko? Haka Allah ya ce da annabi wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Kada ka biyo kafirai da munafikai, rabu da cutar wanda suke maka ta baki, dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Abin da yasa na yalwata harshe wajen kalmar aza aza, duk da ba wai ƙarshen ta na kawo ba, saboda kun san ƴan tatsi ne. Titibiri yana daga cikin inda ya kwalliya ba wando yayi tsirara wajen fassara wannan aya. Sai ce ai kalmar aza wai rashin lafiya kenan. Dan haka mace mai haila hukuncinta na mara lafiya ne, shi ko mara lafiya ba za ka ce ba zai sallah ba, ba za ka ce ba zai yi azumi ba. Da haka su a aqidar su mata suna haila suna iya me sallah, suna haila suna iya me azumi. Bari ku ji inda ya cakuɗa maganar. Sai ya ce a nan ba an ce kul huwa azaba, ku ce ita jinin shi jinin haila azan, sai ya ce wai rashin lafiya ne. Sai koma baya sai ya ɗauko faɗin Allah fa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, sai ce ai azan a nan shine azan a nan. Da haka a can ana nufin rashin lafiya aka, nan kuma rashin lafiya jinin haila. Da kun ji wannan dirkaniyar mota a randa? Sai ya sake tafiya sai ya tafi suratul ma'ida. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya. To sai cakuɗa da wannan azar da ya mata fassarar gatari da kuma waccan marada, sai cakuɗa ya ce ai duk mara lafiya, da haka mai haila ma mara lafiya ce, ba za ka ce ba zai sallah ba, sai dai in ba zai iya alwala ba to yayi mama. To kalubalen da muke masa a nan shine na farko, kalmar azaba a Qur'ani tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin mafi ma'anonin da suka fitowa fili shine kazanta. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar da ya karanto, faman kana minkum.
maridan aw bihi azan min ra'si. Banda bagwari ne shi, bai iya larabci ba, bai lakanci Qur'ani ba ta fuskar fassara. Allah fa ce fa man kana minkum maridan, kuma sai aka ce aw bihi aza. Ya nuna maka azan min ra'asi ba mardu ba ne, domin inda mardu ne da aka ce maridan ai magana ta kare. Amma sai ya kwaba fa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si, wanda yake mara lafiya ko yake da kazanta a kansa. Gashi kazanta ce ba rashin lafiya ba ne. Gashi kazanta ce ba me rashin lafiya ba ne, kamar majina ce. Ka taba ganin mutumin da yake da gashi aka ce aje a bashi magani bai da lafiya? Amma ana cire gashi ne dan a cire me? Kazanta. Kamar yawun bakinka ne in ya taru ka zubar, kamar majina ce in ka yo kaki ka fitar, hukuncin su ɗaya, kazanta ce amma ba cuta bace. To haka jinin haila ba cuta bace, bal ma mace in ba ta haila ita ce me? Mara lafiya, ake zuwa a duba ta. Amma shi jinin haila asalin halitta ne, lafiya ce ga ƴa mace. Amma sai cakuɗa al'amura, ya ɗauko gabas ya haɗa da yamma, ya ɗauko kudu ya buga da arewa. Ƙur'ani ya saba bambance mardu da aza kuma ya ambace su a waje ɗaya. Walaysa alaikum junahun, Allah madaukakin sarki yana faɗar ƙasaru. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى. Kaga azan min matarin aw kuntum marda ya nuna maka azan daban, mardu daban. Azan ba mardu ba ne, amma ya cakuɗa wa mutanensa cakuɗeɗeniya, ya yi kwaɗo, ya ɗora su akan cewa wai haila mardu ne, don haka in ana haila hukuncin mace hukuncin marda ne. Shi ko marda baya barin sallah, sai dai in ba zai iya alwala ba yi ne temama. Sai ɗauko can ayata alwala sai ya cakuɗa. Wallahi wannan ƙarya ne. Na ƙalubalance ka, ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira haila da sunan mara rashin lafiya, mardu, ko ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira azan da ma'anan mardu, tare da ana samun haka amma bata zo a Ƙur'ani ba. Kalmar aza ɗin tana iya zuwa da ma'anan mardu ɗin, amma bata zo da hakan a Ƙur'ani ba. Ina fatan fahimci wannan. To sannan na ƙalubalance ka, ka je ka tambayi duk wani likita a duniya, shin jinin haila rashin lafiya ce? Jinin haila ba rashin lafiya ba ce. Bal in ka ga mace ta je wajen likitoci, to sai dai in haila ba ta yi mata yadda take so. Shi yasa malamai suka ce shi jinin haila amalun ne ɗabi'i, ma'ana abu ne wanda haka Allah ya ɗabi'antar da ‘yan adam ya halicce su da shi. Irin wannan ba a ce da shi rashin lafiya. Yanzu misali, yawun baki yana zama rashin lafiya ne mutum yana yawu a bakinsa? Hawaye rashin lafiya ne? Abin da gashin kai ya rinka fitowa rashin lafiya ne? Faratu su rinka fitowa, kumba rashin lafiya ne? Sai dai rashin lafiya na iya shigar su, amma su ɗin a asalin su ba rashin lafiya ba ne. Yanzu kaga jinin haila yakan iya zamowa istihaba. To na istihaban shine na cuta, ma'ana haila ya wuce ka'idarsa, to shine ya zama cuta. Amma shi haila asalinsa ba cuta ba ne. Kamar gashin kai asalinsa ba cuta ba ne, amma cuta na iya ne shiga gashin kai, amma asalin gashi ba cuta ba ne ba. Kamar hawaye, hawaye ba cuta ba ne, amma zai iya yiwa wata cuta ta same ka sanadiyar hawaye. To mata cuta na iya samun su sanadiyar jinin haila, amma shi asalin jinin hailar ba cuta ba ne. Nan kuma aya tana magana ne akan asalin jinin haila. Da haka jinin haila asalinsa ƙazanta ne. Ita kanta mace yana damunta, domin kalmar aza ma ta ta'azza minhu ko ma ta ta'azza bihi, duk abin da yake damunka ko yake cutar da kai. Ko Bahaushe ya bambanta tsakanin cuta da cutarwa, yakan ce ba cuta ba cutarwa. Shi jinin haila cutarwa ne amma ba cuta ba ne. Mana idan aka ce abu cutarwa ne, abin da shi bai da gangar jiki, Raƙuwa yake da wani abu sai bayyana. Daka jinin haila ba cuta ba ne, amma yana cutarwa. Ba cuta ba ne in yana fita daga jikin mace ba za a ce ta sha magani don ya daina ba. Amma zai iya cutarwa ta fuskar warinsa. An gane ko? Da makamantan ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka mu lura da wannan da kyau. Da haka fassara ya ta gatari ba yi da wani malami magabaci. Wallahi wannan kalmar ta aza, na duba tafsirai sun fi 10 a kanta, ba wanda ya ce da ita rashin lafiya. Duk malamai abin da suke cewa abin da ake kazanta ce, kazanta ce. To kaga ita ko kazanta daban da kuma me? Da rashin lafiya. Akwai abubuwa da yawa da muke da su na kazanta. Kazanta Allah ya halicci bayi da ita, ko ya halicce su da wasu abubuwan da su kansu suna kyankyamin kayan su. Yawunka naka ne, amma kana kyankyamin sa. Majinarka taka ce, amma kana kyankyaminta, to ballantana kuma wani. Kai mai ita ba kana kyankyaminta, to kaga wannan kazanta kenan. Kai hatta mani, mani kazanta ne. Ina fata an gane. To da haka jinin haila da Allah ya ce azan, yana nufin kazanta ne. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wal aza kinayatun anil qazari alal jumla. Kalmar aza a nan alkunya ce game da kazanta a dunkule, a dunkule. Da haka ya ku mata masu haila, ku ƙyale titibiri da wannan baragadar tasa. Ku ƙyale titibiri da wannan baragadar tasa da molan kansa. Wannan abin da ya faɗa ba Qur'ani ya fassara ba, surkullansa kawai yayi. Na farko bai da magabaci, ya gaya mana littafin da za mu duba ta ina ya samo fassara aza da cewa mardu rashin lafiya ne. Ta ina ya samo wannan? Waye magabacinsa a wannan ayar? Qur'ani ya ƙaryata shi, domin mun kawo masa misalai guda biyu. Misalin ɗaya ma daga ciki shi ya yi ɗirkaniyarsa mota a randa ya faɗa bai fahimta ba. Faman kana minkum maridan aw bihi azan, kaga maridan shay'un, bihi azan shay'un akhar. Wala juna alaikum in kana bikum azan min matarin aw kuntum marada, kaga kenan azan min matarin shay, kuntum marda shay'un akhar. To ballantana har ya dunkule su ya kai su kuma cikin wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi har zuwa ƙarshe. Da haka mata masu haila ba marasa lafiya ba ne, da haka ba sa shiga ƙarƙashin wa in kuntum marada aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mace mai haila ba za ta yi sallah ba. Me hujja? Saboda ƙazantar da ke tare da ita ta jinin haila kuma najasa. Abinda za mu tambaye shi shine, da jinin haila da fitsari suna da bambancin mafita? Da jinin haila da ba haya dukkaninsu ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne? Dukkaninsu da fitsari ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne? Najasa ce ko ba najasa ba ce? To abin tambaya, ana sallah da najasa? Jinin haila najasa ne, kashi najasa ne, fitsari najasa ne. Mutum kuma matuƙar yana da najasa a jikinsa ba zai ne ba zai sallah ba. Sai ya kawar da wannan najasar ta hanyar da shari'a ta faɗa, ba ta hanyar kansa da kansa ba yadda ya ga dama. A'a, tabbas mai kashi ba zai sallah ba har sai yayi ne tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin kashi. Tabbas wanda ya fitsari ba zai yi sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Tabbas mai janaba ba zai sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarkin? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Ba kai ne zaka zo ka ce da tsarkin fitsari da tsarkin kashi da tsarkin janaba duk ɗaya ba ne, tunda aya ta faɗa wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kawai ka ce duk abu ɗaya za su yi. A'a, ko a wajen junuban sai Allah ya ce fatahharu, ku yi abin da ake kira da at-tuhuru. Kaga a lafazi ma tsarkin mai janaba a nan ya zo da kalmar duhuru, amma wa man kana minkum maridan aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma, sai aka ce me? Fatayammamu. Ashe kenan tsarkin iri iri ne. Akwai wanda ake kira da suna at-tayammum, akwai wanda ake kira da suna at-tuhur. Kuma duhur ɗin nan suna ne gamamme. Daga ciki akwai kama ruwa irin na fitsari, daga ciki akwai kama ruwa irin na bahaya, daga ciki akwai wankan janaba, dukkaninsu duhur ne. Kai akwai ma alwala Inna Allaha fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ga wasu mutane a cikin masallaci, Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu, suna son su yi adduhuru. To me duhurin? Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son masu yin duhuru. Gabanan Allah zai ce inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina. To me mutatahhirina? Kaga shi ma wani nau'i ne na tsarki. Mutatahhirina a nan wankan janaba ake nufi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kama ruwa ake nufi, tsarki da ruwa. To sannan fa iza tadahharna, shi kuma wankan janaba ake nufi. Ashe kenan kalmar duhuru gamamman lafazi ne, yana da faɗin ma'ana, zai iya zuwa da ma'anar kama ruwa in buƙatar kama ruwan ce, zai iya zuwa da ma'anar wankan janaba in buƙatar wankan janaban ne, zai iya zuwa da ma'anar wankan ɗaukewar jinin haila in buƙatar hakan ce. Da haka Allah subhanahu wataala shi zai fayyace mana ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Yanzu idan mun ɗauki fassarar titiɓuri cewa mai haila tana yin sallah, sai mu ce a ina ka samu hakan? A ina ka samu haka? Abin da zai ce ma zai ce to ai asali shine kowa ya sallah. Shin sallah ba ta da ka'ida, ba ta da sharaɗi? In ka ce asali shine kowa ya yi sallah, to shikenan me yasa ka hana mai janabar ita ta yi sallah bisa ga asali? Me yasa ka hana mai jinin biki ta yi sallah in haka ne bisa ga asalin? In ka yarda da haka, ai jinin biki daban kuma da jinin mai haila. Domin idan ka ce a nan haila ma kaɗai ake magana, to ina kuma maganar jinin biki? Kaga kenan kai a wajen kama iya mai haila ce take me? Iya mai haila ce za ta yi sallah, mai jinin bikin ba za ta yi sallah ba. To da wani dalili ita kuma ka cire ta in haka ne a bisa ga ka'idar ta? Idan ka ce asali shine kowa ya sallah, to amma a nan aya ta nuna mai haila tana cikin najasa. Asali kuma shine mai najasa ba zai yi sallah ba har sai ya kauda mai najasar. To kuma a nan aya iya jinin haila ta fada, to me hukunci mai jinin biki kuma? Ko ku shi jinin biki ba najasa ba ne? To da haka dai mu gane cewa Qur'ani ba zai fahimtu ba, ba kuma zai fassaru ba da molanka. Dole sai an koma bisa ga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya dora sahabbai akai. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wata mata Mu'aza ta zo ta tambayi Aisha, ta ce ma bal ha'id taqdi as-sawma wa la taqdi as-sala. Me yasa ne na ga mai haila tana rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai Nana Aisha ta ce aharuriyatun anti, ke ƴar kala kato ce, ke ta tsine ce? Wannan ita ce fassara da zaka fahimta, domin wannan su ne masu wannan aƙida. Tare da cewa haruriya nisba ce ila Harura. Harura wani gari ne a Iraki. A nan ne Khawarij suka tare lokacin Sayyidina Ali har aka gwabza yaƙi da su. To cikin miyagun aƙidun Khawarij su ma mai haila tana sallah. To shine a wannan lokacin duk wanda yake da aƙidar mai haila tana sallah tun a zamanin sahabbai sai a ce da shi baharure, kamar mu yanzu sai a ce da shi me dan tatsi ne ko kala kato. To shine sai Nana Aisha ta ce da ita a haruriyatun anti, ke yar tatsi ne ce? Qalat lastu bi haruriyya walakinni as'alu. Tace wallahi ni ba yar tatsi ne bace, ni kawai tambaya nake dan neman ilimi. To sai aka maida ilimin zuwa ga ma'abutansa. Sai Nana Aisha ta ce kana yusibuna zalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu mata mun kasance muna haila tun zamanin Annabi, domin haila ba farau ba ne. Sai Aisha ta ce fa kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah. A zamanin Annabi in muna haila ba ma azumi ba ma sallah, amma Annabi yana umartar mu duk azumin da muka sha a lokacin haila mu rama, amma sallar fa da ba mu yi ba baya cewa mu rama. Kaga wannan shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma in banda tabara da rashin ganewa, a nan babu maganar sallah kwata-kwata a cikin tambayar. La fi sabiqi wa la fi lahiqi. In ka karanto ayoyin gaban su da bayan su duk ba maganar sallah. Ana tambayar ka game da mai haila. Idan muka kalli sababin nuzul na saukar ayoyin, domin tambaya ce aka zo aka yi, me ya jawo tambayar? Shine Mu'amala da mace idan tana haila, mijinta ya ci abinci tare da ita, ko ya taɓa jikinta, ko ya kwanta shimfiɗa ɗaya da ita, wannan shi ya jawo tambayar fa, ba maganar sallah kwata-kwata. Amma shi ya ɗauki ayar ya jefa ta ina? Wajen sallah. Kuma a wajen sallan ma sai ya je kwalliya ba wando, ya yi tsaraici. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce da su huwa azan, lallai shi jinin haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa, ku nisanci mata, fil mahidi, a lokacin haila, ko fil mahidi, a mafitar haila. Da haka a nan dole ne mahidi ka fassara shi da ɗayan biyu, ko dai mafitar haila ko kuma lokutan haila. To amma idan muka fassara da lokutan haila, za a nisanci mace lokacin da take haila, wace iriyar nisanta? Ana nufin a raba gida da ita? Ana nufin a raba jiki da ita? A'a, ana nufin a nisanci kwanciyar aure da ita, amma a iya haɗa jiki da ita, a iya kwanciya shimfiɗa ɗaya da ita. Shi yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'amalarsa da matansa ta fito da haka ƙarara. Nana Aisha ta ce idan ɗayan mu tana jinin al'ada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya tattaɓa jikinta, sai ya ce ta ɗaura zaninta da kyau, sai ya taɓa dukkan inda ya so ya taɓa a jikinta. Nana Aisha ta ce annabi yana kwantawa a jikina yayi tilawar Qur'ani alhalin ina haila. Manzo Allah yakan ce ba ni ruwa, in na ɗebo ruwan sai ya ce fara sha, in na sha sai ya kafa bakina a daidai inda bakinsa a daidai inda na sha, shi ma sai ya sha. Dan ya nuna maka duk waɗannan mu'amalolin da mai haila ba haramun ba ne. Da aya ta ce a nisance su, ana nufin a nisance kwanciyar aure, jima'i. Ana nufin a nisanci iya inda hailar take fita. Shi yasa wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce me ɗayan mu ya halatta yayi da matarsa idan tana jinin haila? Sai Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi komai da matanku amma banda kwanciyar aure. Da haka wannan shine fassarar wa yas'alunaka anil mahid, kuma ga amsar Annabi yana bayar da ita a cikin me ayoyi, a cikin hadisai. Bayan Qur'ani ya dunkule ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid, kace shi jinin haila kazanta ne, dan haka ku nisanci mata daga mafitar hailarsu. Sai manzo Allah ya rinka nuna mana irin yadda za a nisanta, domin inda babu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalmar ku nisanta za ta iya ɗaukar ma'anar abin da Yahudawan suke yi na raba gida, domin nisanta ce. Zai iya ɗaukar ma'anar kar ka yadda ta taɓa jikinka, nisanta ce. Kar ku zauna gida ɗaya, nisanta ce. Kar ku ci abinci tare, nisanta ce. To amma sai manzo Allah ya nuna mana wace iriyan nisanta. Shi kansa ɗan tatsinan da yake wa ayar fassarar ka yanzu bai isa ya ce mana in yin matarsa tana haila ba sa zama gida ɗaya ba. To kaga in yana zama gida ɗaya da ita bai aikata me fa atazilun nisaa fil mahidi ba kenan, bisa ga gundarin zahirin lafazin. Domin lafazin Qur'ani kalmar itizali tana nuna ayi nesa da mutum, kar a zo kusa da shi. Shine Allah yake gaya mana game da Annabi Ibrahim. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana biha fiya wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya falamma atazalahum. Kaga itizal da Annabi Ibrahim yayin mutanansa, zama gida ɗaya suka yi? Bayan mahaifinsa ma ta yi wahjurni maliya, kaurace mun kwanaki masu yawa. Daka asalin lafazin itizali a gundarin bakinsa na Qur'ani ana nufin a raba gari, kana nesa ina nesa, kila kana wani gari ina wani gari. To ka tambaye shi, shi yanzu in matarsa tana haila raba gari gida suke yi? Ashe kaga dole ana buƙatar shin wani irin nisanta za a yi wa mata in suna jinin haila? Dole sai manzo Allah ya shigo ya yi mana bayani. Ba itizali irin wanda Annabi Ibrahim ya yi mahaifinsa ba ne ba. Domin itizalin da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa wanda Qur'ani ya faɗa raba gari ne. Sai da Annabi Ibrahim ya bar Iraki ya hijira ya koma Sham. Wa qala inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarina wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Raba gari suka yi. Kuma ita ce kalmar i'tizal wa a'tazilukum fa'taziluhun fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ko kaga ka gane Qur'ani ba a fassara shi da bakin Larabci kawai.
Larabci kadai bai isa ya fassara maka Qur'ani ba. In ku kace zaka yi haka, zaka yi tabarna. Da haka idan ka ce kai baka yadda da hadisai ba, da Qur'ani ka yadda, to Qur'ani ya nuna i'tizali shine raba gari da gari, kuma ya ce idan mace tana haila fa'tazilun nisaa, a raba gari da gari. Tambaya, titibiri, kana raba gari da gari da matarka? To ƙarya kake, ba mai bin Qur'ani ba ne, ƙarya kake, son zuciyarka kake. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul huwa adhan, kace lalle jinin haila azan kazanta ne. Malai ce qabarun kazanta ne, aw mahalluhu, ko ana nufin mafitarsa, yu'zi man yaqrubuhu, yana cutar da duk wanda yake kusantarsa. Duk mutumin da ya kusanci jinin haila, sai jinin haila ya cutar da shi. An gane ko? Idan taba shi kai, zaka iya ɗaukar cuta. Ita kanta matar da yake fita daga jikinta yana cutar da ita, domin ya hana ta tsarki, ya hana ta ibada. In kuma yana ƙarni, ita ya dame ta, wanda ya zo kusa da shi ma ya dame shi. Wannan shine ma'anar qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid. Domin kalmar azan tana zuwa da ma'anar abin da ke cutar da wani, kamar yadda muka faɗa a baya. An gane ko? Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani, dan me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Wa minhum allazina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, innal ladzina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allah. Daka al'iza ma'anarsa cutarwa, ba ma'anarsa cuta ba. Qul huwa azan, kace shi mai cutarwa ne, ba wai cuta ba ne. In ku ka fassara cuta a madadin cutarwa, to kayi gwari. Ba cuta ba cutarwa, cuta daban, cutarwa daban. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa'tazilun nisa fil mahid. Mala ya ce utruku wata'ahunna, abin nufi ku bar saduwar aure da su, fil mahidi, a lokacin haila, ai waqtahu, lokacin hailar, au makanahu, da kuma mafitar hailar. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Kusanta a nan ana nufin jima'i. Da haka kinaya ce akan jima'i. So da dama Allah baya fitowa ƙarara ya faɗi sunan jima'i a Qur'ani, sai dai ya sakaya. To daga cikin kalmomin da Allah yakan yi sakaye da su a madadin jima'i, sai akwai kalmar alqurbanu. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Ba ana nufin kusantar zama jiki da jiki ba, a'a, ana nufin saduwa ta aure. An gane ko? Kamar falan ma tagashaha, kaga at-tagashi a nan ana nufin aljima. Kama lamastumun nisaa, shafa, kun shafa mata, ba ana nufin shafar jiki haka ba, a'a, shafar ana nufin jima'i. Shine Abdullahi dan Abbas ce inna Allaha hayyun karim yukanni anil jima'i bil mulamasa. Allah mai kunya ne, mai karamci ne, baya faɗa saduwar namiji da mace ƙarara a Qur'ani, sai dai ya sakayan zance, ko dai ya ce aula mastumun nisa, ko falan mata gashaha. An gane ko? Ko kuma wala taqrabuhunna. Da haka Allah ya ce a nan wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, abin nufi kada ku yi jima'i da su, hatta ya tsuhurna, har sai jinin su ya ɗauke. An gane ko? Kalmar ya tsuhurna, mala ya ce bi sukuni da'i, ya tsuhurna, da yi wa da'un din sukuni, wa bi tashdidiha, a qira'ar Kisa'i da Hamza an karanta da shadda, yaddaharna. Wala taqrabuhunna hatta yaddaharna. Cikin qurra'u as-sab'a ko ashara, Kisa'i da Hamza su suka karanta da haka, amma duk sauran qurra'u suna karantawa hatta yatuhurna da yi wa da'un din sukuni. Walha, a qira'a Hamza da Kisa'i, ha'un din ma ane mata shadda, yatahharna. Wa fihi, in ka karanta da wannan qira'a, a cikin ta akwai idgamu ta'i. Asalin hatta yatahharna ne, to sai aka shigar da ta'un din cikin da'un, aka yi idgami. To shine Allah ya ce ba za ku kusanci mata ba, abin nufi ba za ku yi jima'i da su ba in suna jinin al'ada, hatta ya tsuhurna, har sai jinin al'ada ya ɗauke. Kalmar ɗuhuru a nan ta farko ana nufin ɗaukewar jinin haila. Da haka mace ba za ka sadu da ita ba har fa sai jinin haila ta ya ɗauke. To abin tambaya shine, da jinin haila kuma ya ɗauke ake saduwar? To sharaɗi biyu Allah ya sa, dan ɗaya ya cika, har yanzu akwai sauran ɗayan, sai shi ma ya cika. So da dama Allah yakan sa wa abubuwa sharuɗa guda biyu, dan ɗaya ya cika ɗayan bai cika ba, to Allah madaukakin har yanzu halaccin abin bai tabbata ba. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki ne wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, sai ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku yi ta gwada marayun da aka ba ku amanar dukiyarsu Hatta idza balagun nikah, matakin farko in kun ga sun isa aure. To da maraya ya isa aure sai da kuɗin sa bashi, sharadi ɗaya ne yanzu ya cika, sauran ɗayan. Na biyun, fa in anastum minhu rushdan, bayan ya isa auren kuma sai ka gan shi da natsuwa, ba shiri shiri ba ne ba, to fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ka bashi kuɗin sa. Amma dan ya kai shekarun aure ba yi da kintsi, har yanzu ba za ka bashi kuɗin sa ba. In kuma ka bashi kuɗin ya je ya lalata, to sai ka biya, biya a kanka. To haka nan idan matarka tana jinin al'ada, ba da jinin ya ɗauke ake faɗa mata da saduwa ba. Yanzu sharaɗi ɗaya ne, an ci rabin tafiya, saura me? Saura rabi. Shine Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, ba za ku sadu da su ba sai jinin ya ɗauke. Fa iza tadahharna, to tadahharna na biyu ba shine tadahharna na farko ba. Idan jinin ya ɗauke kuma suka yi wanka, to kaga sharaɗi na biyu kenan. To shine fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku zaike musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku da cewa ku sadu da mata ta nan. To shine malam yake cewa ay yaghtasilna ba'dan qita'ihi, abin nufi sai sun yi wankan bayan jinin ya ɗauke. To fa iza tadaharna, bayan sun yi wankan, fa'atuhunna, sai ku zaike musu. To nan ma zaikewa ana nufin ku yi jima'i. To sannan nan umarnin fa'atuhunna, ku zaike musu, malamai suka ce amru ibaha ne, ma'ana umarni ne na halacci ba na wajabci ba. Ba wai dole ne idan matarka ta yi jinin al'ada ta gama ta yi wanka sai ka sadu da ita ba, a'a, ba dole ba ne. Amma dai a lokacin in kana so an halatta ma ka iya yi. Daidai da faɗin Allah ne, fa idza halaltum fastadu, idan kuka gama aikin haji ku yi farauta. Ana nufin dole? Kaga yanzu da duk mun tafi daji kenan. Haka amru ibaha ne. Abin nufi mutumin da yake aikin haji ko umara ko mafarauci ne, bai halatta ya farauta ba a lokacin. To amma ko mai aiki ko mafarauci ko wanda ba mafarauci ba, idan ya gama aikin hajjinsa ko umara, in yana so ya farauta fa sai ya yi. Amru ibaha kenan, ma'ana idan ka gama ka iya yi, amma fa ba wai dole ba ne. Sai dai malamai suka ce ana so duk lokacin da mace ta yi jinin al'ada ta gama ta yi wanka, mijinta ya sadu da ita, saboda a lokacin jini a ciki ya fi saurin shiga. Ta fuskar likitanci, likitoci sun ce a wannan lokacin bakin mahaifarta a buɗe yake, ciki ya fi saurin shiga a lokacin. Akwai wasu lissafe-lissafe da wasu kwanaki wanda likitoci suke faɗa. To da haka wannan shine hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa haka. Shi yasa musamman wanda yake neman haihuwa ga matarsa, to ya kula da saduwa da ita da zarar ta gama jinin al'ada, domin a wannan lokacin ƙwayayenta kusa suke kuma ƙofar mahaifa a buɗe take. Shine hikimar fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. Mala ya ce bi tajannubihi fil haidi, saboda shi inda aka ce ku sadu da matan ta shi, ai da an ce ku nisance shi, fa'tazilun nisaa fil mahidi. To amma yanzu kuma sai aka ce idan sun gama haila to ku sadu da su ta nan din. To da aka ce min haythu amarakum Allah, ta inda Allah ya umarce ku, a ina ne umarnin ya zo da cewa a sadu da mace kuma ga inda za a sadu da ita din? Wasu malamai suka ce a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce ku sadu da matanku, ku nemi daga cikin falalar Allah. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Cewa ku sadu da matanku ku nemi abin da Allah ya kaddara muku. Me abin da Allah ya kaddara ta hanyar saduwa shine samun haihuwa. To ta ina ake haihuwa? Ta gaba. Kaga ya nuna kenan ta gaba za a sadu da mace ba ta baya ba. Ita wannan ayar a ƙarƙashinta akwai bayanai masu yawa, musamman idan mun zo faɗin Allah nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. Domin akwai waɗanda suke ganin cewa fa'atu harsakum annashitum, miji yana da dama ya sadu da mace ta ko ina ya ga dama, ko ta gabanta ko ta bayanta. Saboda an ce annashitum, wanda kalmar anna suka ce ma'anarta shine kaifa. To da haka wannan ayar fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, malamai suka ce akwai ayoyi guda biyu da suke fassara ta. Ku zai kewa mata ta inda Allah ya umarce ku. Sai suka ce to wannan ya nuna akwai wani umarni da ya gabaci wannan ayar, ba ita ce farko ba. To tambaya, ina ne inda Allah ya yi umarnin a sadu da matan ta shi? Suka ce to ayoyi guda biyu, waccan da na karanto mana cikin azumi, ma'ana cikin bayanin azumi, al'ana alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum Fataba alaikum afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu ku sadu da mata, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku za ku samu na haihuwa. To kaga wannan ya nuna ta gaba za a sadu da mace, domin ta gaba ake haihuwa. To sannan sai inda Allah madaukakin sarki ce nisa'ukum harsul lakum, matan ku gonakin ku ne. Me ake nufi da gona? Wajen da ake shuka iri dan yayi me? Dan ya fito. To ita mace Allah ya kamanta ta da gona, domin ana zuba maniyi a jikinta, shi kuma maniyi shine kamar iri. To kuma maniyin yana fitowa kamar yadda in an shuka iri shi kuma yake fitowa ya ba da yabanya. To kaga sai ka duba kaga ta ina ake zubawa mace maniyi kuma ta ina take fitar da ɗa. Kaga shine ta gaba ba ta baya ba. Wannan ya daɗa nuna maka cewa kenan ta gaba za a sadu da mace ba ta baya ba. Da haka Ubangiji ya ce fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin. Malai ya ce min haythu amarakum Allah wa huwa al-qublu, ta inda Allah ya umarce ku sadu da su wanda shine gaban su. Wala tata'addahu, kada ku ƙetare gaba wajen saduwa da mata, ila gairihi, zuwa ga waninsa, wanda wannan haramun ne kaulan wahidan bisa ga zance ingantacce. Sannan sai Allah ya ce inna Allah, lalle ku sani Allah yuhibbu tawwabin, yana son bayi masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son bayi masu tsarki. To a nan da at-tawwabu da al-mutatahhir wanne yafi? Me tuba, duk inda kaji an ce tuba, ai me nuna an yi laifi, an yi laifi. Duk inda kaji an ce tsarki, wannan kuma babu maganar laifi. Da haka sai malamai suka ce tsarkaka sun fi masu tuba daraja. To amma me yasa Allah ya fara faɗan masu tuba kafin ya faɗi masu tsarki? Suka ce dan kwaɗaitar da tuban. Kuma sai Allah ya ce yana son masu tuba, tare da fa kafin ka tuba sai ka yi laifi. Amma Allah bai ce ba yana son masu laifi, sai ce yana son masu tuba. Dan ka gane shi laifin dole ne zai faru ba makawa. To amma idan laifi ya faru, kar kuma kai sakaci baka tuba ba. Shedan yana ƙoƙarin ya ja ka zuwa ga laifi, shi kuma Allah yana ƙoƙarin ya kira ka zuwa ga me? Tuba. Da haka shi yasa Allah ya ce yana son masu tuba, tare da ya san sai da suka yi laifi sannan za su tuba, amma saboda kwaɗaitar da a tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Suka ce a nan dan shi mai laifi kada ya ɗeba tsammani ne, shi yasa sai aka fara jawo shi jiki. Daidai da ka'idar Allah, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Domin mutumin da ya laifi in ka hantare shi sai ya gudu, sai ya daɗa bazama. Da haka mutumin da ya laifi ba bazama shi ake ba, daɗa me jawo shi ake jiki dan ya tuba, ya yi nadama, ya gyara. Da haka suka ce wannan ba wai dan masu tuba sun fi masu tsarki ba, dan mu sani cikin masu tsarkin nan akwai annabawa, an gane ko? Akwai hatta mala'iku, domin mala'iku tsarkaka ne, tare da cewa su Allah tsarki ya musu, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ko ba mai taɓa lauhil mahfuz sai wanda aka yi wa tsarki. Ashe kenan mala'iku ma masu tsarki ne. To amma tare da haka cikin masu laifin nan akwai John, akwai kaza, akwai kaza, sai Allah ya gabatar da su kuma akan wayancan. Suka ce ba wai dan sun kai wayancan ba, a'a, dan kada a baza masu, dan a jawo su jiki. Su kuma wayancan me yasa aka jinkirta ambatan su? Su kuma dan kasi jiji da kai, dan kasu ji to ai mu ba dama, mu ba da mu ake ba, mu bai shafe mu ba. A'a, wannan shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya dan yi kawaici, su ya tura su baya, wayancan kuma ya jawo su gaba. Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Ubangiji madaukakin sarki da zai faɗi jerin mutanen ƙwarai sai ya fara faɗar, zai faɗi jerin mutane sai ya fara faɗar mutanen banza a farko kafin ya faɗi mutanen kirki. Ba wai dan mutanen banza su suka fi soyuwa a wajen Allah ba, a'a, dan a jawo su jiki, su kuma mutanen kirki dan kar su jiji da kai. Kaga sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, shi aka fara faɗa. Daga cikin mutane akwai mai zaluntar kansa, mushriki yana cikin zalimun li nafsihi, kafiri zalimun li nafsihi, tasidun daga cikin su akwai masu raba kafa, ba yabo ba fallasa, muna bara muna karuwa, ana sallah ana sata. An gane ko? Domin akwai mutumin da zaka ga da za a yi masa hisabi shi 50-50 ne, alherinsa 50 ne, zunubinsa ma 50 ne. Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Yan tozan la'arafi kenan, wa alal a'rafi rijalun yarifuna kullam bisimahum.
Da haka sai Allah ya faɗe su a tsakiya, ya ce wa minhum muqtasidun, daga cikin su kuma akwai wanda yake tsaka-tsaki. Sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, akwai kuma masu rigirgen aikin alheri. Waɗannan sun wuce duk waɗancan, amma kuma su ne a ƙarshe. Da haka malamai suka ce wannan shine hikima, inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son bayi masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarkaka. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. To shine a nan Imam al-Qurtubi yake cewa ukhtulifa fihi, faɗin inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, malaman tafsiri sun yi fasara game da wannan. Faqila, aka ce at-tawwabuna min adh-dhunubi wash-shirki, ana nufin masu tuba daga zinubai da shirka, Allah yana son su. Wal mutatahhiruna, su kuma masu tsarki, ana nufin bil ma'i min al-janabati, masu tsarki da ruwa daga wankan janaba, wal ahdath, da sauran karrai. Qalahu Ata'u, Ata ibn Abi Rabah ya faɗi wannan, wa ghayruhu, da waninsa. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce min adh-dhunubi, masu tuba daga zunubai. Wa anhu aidan, har ila yau wata ruwayar daga Mujahid ya ce Allah yana nufin yana son masu tuba min itiyanin nisa'i fi adbarihinna, waɗanda suke saduwa da matansu ta dubura idan matan suna jinin al'ada. An gane ko? Da haka Ibn Atiyya ya ce ka annahu nazara ila qawlihi ta'ala hikayatan an qaumi Lut, kamar yayi duba ne zuwa ga labarin da Allah ya bayar game da mutanen Annabi Lut. Wa ma kana jawaba qaumi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Me yasa mutanen Annabi Lut suka kyare shi? Suka ce saboda shi yatatahharu, yana tsarkaka, ma'ana baya luwaɗi. To daga nan ne mutane sukan ce da dukkan wani mai luwaɗi ƙazami. In ka faɗa haka ba kai laifi ba. Najasa, in ka faɗa haka ba kai laifi ba, saboda kishiyarsa shine mai mutatahhir, mai tsarki. To idan wanda baya luwaɗi ya zama mai tsarki, mai luwaɗi ya zama mai kenan? Ƙazami ne, najasa. Allah ka raba mu da kazanta. Al-Imam al-Qurtubi ya sake cewa wa qila al-mutatahhiruna alladhina lam yudhnibu, a wani kaulin an ce mutatahhiruna waɗanda ba su aikata zunubi ba, shine kishiyar tawwabin. Tawwabin masu zunubi, Allah yana son masu zunubi. Wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son wanda ma ba sa zunubin. To amma me yasa aka fara faɗan masu zunubin? Dan a jawo su gida. Fa in qila, Imam al-Qurtubi ya ce idan aka ce kaifa qaddama bizikri allazi aznaba ala man lam yuznib, me yasa Allah ya gabatar da mai zunubi akan wanda baya zunubi a wajen ambato? To sai ya faɗa abin da muka faɗa a baya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kusura Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.